Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Karen Bana kashi na biyu. Kofin komai ya cikin laptop nashi, kana ya rufe, sannan ya kwanta tare da tasbihi a can ƙasar ranshi, a haka har bacci ya zo ya gaba da shi. Washe gari 9:30 a wurin aikinsa ta mai, kasancewar shi ne da alhakin wannan case. Computers room nasu ya nufa, yana wannan tafiyar ta cikakken namiji. Kana ganin tafiyar kasan tafiya ce ta zaratan mazan gaske. Yana shiga ɗakin da Isan Fandalla ya fara cin karo, wacce ta matse cikin kakin sojoji, tana zaune daga gefen Elbashir, kusan ma cinyoyinsu manne yake da na juna, wai su ala dole aiki suke yi a hakan. Da wani irin kallo mai cike da begen wanda ake so da muradi da tsananin ƙauna Isan ta bi Malik da wannan mayan kallon nata. Yanayin fuskar Elbashir Yakub ne ya sanja daga farin ciki zuwa akasin hakan, ganin irin mayan kallon da Isan ɗin take bin Malik ɗin da shi. Cikin girmamawa gaba ɗaya suka miƙe suna ƙamewa, hannunsu saman goshinansu, kai kawai ya ɗaga musu, ya yi abin da zai ya fita abinsa, ya ma bar ɗakin baki ɗaya. Cikin motar shi ya nufa, da alamu wani wuri mai muhimmanci ya nufa. Tafiya yake cikin kwanciyar hankali da tarin nutsuwarsa. A hankali yake mirza starin motar, yana bin sautin karatun da ke tashi a cikin motar. Ban tashi aune ba na gan shi gaban gidan. Kashin Baba Family House na gan shi gaban gidan. Hon ya danna, mai gadin gidan ne ya leko don ganin kowaye, domin an ce kada wanda aka ƙara bari ya fita a gidan, sannan kada wanda aka kuma bari ya ƙara shiga. Ganin kamar motar ɗazu ce ta sojojin ne ya sa shi ƙara lekowa da kyau. Haka dai motar ce ya kuma gani, hakan ya saka shi wangale katon bakin gate ɗin nasu. Cikin gidan ya nausa da katuwar motar shi, sai da ya yi kamar minti 2 sannan ya duro daga cikin motar, sanye cikin kakin sojojin da ya gama amsar jikin shi. Daga saman kayan nashi kuma ya ɗaura wata jaket ruwan madara. Kasancewar an tashi da sanyi sakamakon ruwan da aka kwana sheƙawa jiya. Baba mai gadi ne ya ƙaraso gaban Malik yana gaida shi, ce masa ya yi mai magana da neman iso daga cikin gidan. Da to ya amsa shi, yana shigewa asalin cikin gidan. Babu daɗewa ya dawo yana cewa, "Yallaɓai, an baka izinin shiga daga Hajiya Babba." Da sassarfa ya nufi cikin babban falon gidan nasu. Hajiya Umma Diamond ce zaune, ita da yaranta uku, Nawar, Ja'abid, sai Farida, wacce ta ɗaura kanta saman cinyar hajiyarta. Daga gefe kuma amaryar alhajin ce zaune, ita da yarinyarta, sai kuma katon cikin da yake jikinta, wanda haihuwa yau ko gobe tana iya zuwar mata a koda yaushe. Da sallama ya ƙaraso cikin falon gidan, yana cire sau cikin takalmin ƙafar shi. Gaba ɗaya mutanen falon ne suka ɗago suna kallon mai sallamar haɗi da amsawa. Ƙuri Farida ta ƙure Lieutenant General Malik Taufik da idanunta, wanda gilas ɗin da ke ɗauke saman fuskarta, wanda shine garkuwar ganinta, a jikinsa ya ji ana kallonsa, haka ya sa shi saurin juyowa don ganin wacce mai zarara ce ta samu damar ƙurewa ganin nasa har haka. Da wata mai gilashi ya haɗa ido, wacce ta yi saurin sadda kanta ƙasa, tana wasa da yatsun ƙafarta. Saurin ɗauke kansa ya yi a kanta, yana juyowa kan matan gidan. Ɗan gyaran murya yayi yana tambayar su, shin dama alhajin yana da wasu abokan gaba ko kuma suna zargin da sa hannun wani a wannan kidnapping ɗin ne? Ɗan jim uwar gidan ta yi, sai kuma ta girgiza kanta, tana faɗin, "Wallahi bana zargin kowa kan wannan lamarin." Kan amaryar ya dawo da ganinsa, ita ma ya ɗan tambaye ta, ta bashi amsa daidai da wacce uwar gidan ta bashi. Sallama ya musu bayan ya ɗan samu amsoshi kaɗan da kuma yawan abokanan mai gidan nasu. Nan kuwa sun bashi haɗin kai, don kuwa tsaf suke jero mashi sunayen abokan nashi kamar haka: Ibrahim Nera, Isa Hasarara, Alhaji Atiku, Isa Tambuwal. Ya kuwa gamsu da jawaban nasu, don haka ya sa a ran shi insha Allahu zai yi iya bakin ƙoƙarin ganin ya gano wannan cikurkuɗaɗɗen al'amarin. Daga nan wurin aikinsa ya koma, ya ci gaba da bibiyar shige da ficen waɗannan bayin Allah. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ya saki lokacin da ya ci karo da wani abin da ya hargitsa tunaninsa da ma lissafinsa. Yana nan zaune, kira ya shigo wayarsa. Chief Army shi ne kwance saman sikirin ɗin wayan nashi. Cikin girmamawa ya amsa kiran, yana karawa a kunnen shi, "Ka shigo Kano yau, zuwa gobe ina son ganin ka." Shi ne kawai abin da aka faɗa daga can ɓangaren, tare da katse wayar. "To ranka shi daɗe, insha Allahu ina nan tafe." Kit ya katse kiran, yana miƙewa tsaye tare da tattara komai nashi ya nufi gida a gaggauce. A gaggauce ya shiga haɗa duk wani abin da ya san zai iya nema na kayan amfaninsa, ya zuba cikin bag nashi, irin tasu ta sojojin nan. Cikin falonsu ya fito, tsaye ya tarar da amminsa tare da Ummita. Ido ammin nashi ta zuba mishi, tana jin kamar ba lafiya ba. Ita fa sam shi yasa ba ta son wannan aikin nashi na sojoji.
Duk wani aiki da zai taso, to fa shalelen yaron nata shine shakundin. Ba dan ma Abba yana ƙara ƙarfafa mata gwiwa ba, da bata san yadda za ta yi ba. Me yasa? Mai yasa sai shi? Ko dai duk sauran ba maza bane, mata ne? Bata sani ba, kuma bata da labari. Zuciyarta tana yawan karyewa akan wannan aikin nashi. So da dama takan ji tamkar ta ce ya daina aikin kwata-kwata, ga rayuwarsa da mutanen da bata san ko su waye ba suke son ɗauka ko ta halin ƙaƙa. Gaba ɗaya an bi an sako mata yaro gaba. "Zan tafi, amma ki sa min albarka kamar kullum." Shine ya katse ta daga dogon tunanin da ta faɗa. Kyakkyawar ajiyar zuciya ta sauke, tana mai ɗaura hannunta saman tsakiyar kanshi, ta shiga jero mashi addu'o'in kariya daga sharrin masu sharri, masu son ganin bayansa. Shi ma ajiyar zuciyar ya sauke, yana ƙara duban ammin nashi yana cewa, "Babu komai fa ammi, Allah na tare da ni a duk inda nake, kuma shi ne zai ci gaba da kare ni da kariyarsa." Kai kawai ta iya ɗaga mai, ta yi saurin shigewa ɗakinta, domin wani kuka ta ji yana ƙoƙarin zuwar mata a lokacin da ita ya kamata a ce tana bashi ƙwarin gwiwa, ba wai shi ne zai bata ƙwarin gwiwar ba. Kan Ummita ya shafa yana sakar mata tattausan murmushin da ba kowa ne ke da ikon samu daga wajensa ba, sai mai matuƙar sa'ar gaske idan ka ɗauke family nashi. Ita ma murmushin ta mayar masa, tana faɗin, "Babban yaya soja, ka kula mana da kanka." Ƙara shafa kan nata yayi, yana ɗaga kansa alamun insha Allah zai kula ɗin. Daga nan ya nufi harabar katuwar tsakar gidan nasu, wanda matakan tsaron da aka zuba domin tsaron lafiyarsa ne reras, sai faman kaiwa da komowa suke. Daga ɗaya ɓangaren kuwa, wasu manyan motoci ne fake daga wurin da aka tanada don ajiye su. Parking space ɗin ya nufa, wanda masu tsaron nan suna ganin ya tunƙaro wurin suka ƙara daidaita nutsuwarsu, haɗi da ɗaga hannunsu zuwa saman goshinansu suna sara ma ogan nasu, kafin kuma a guje su nufi motocinsu suma. Gaban wata katuwar mota ƙirar Hilux 2023 ya nufa. Sabuwar samfuri ce da sabon kamfanin abban nashi suka fitar a cikin wannan shekarar ta 2023. Sak irin Hilux da ka sani, sai wasu 'yan bambance-bambancen zamani da aka samu. Kaki nashi yasa ya buɗe motar nashi mai numfashi. Addu'ar shiga sabon abun hawa yayi, domin yau ne zai fara hawan motar insha Allah. Da sunayen Allah fal bakinsa ya shiga. Tun kamin ya tada motar, Bala mai gadi ya wangale musu ƙofar katon gate ɗin gidan. A 36 suka ja motocin nasu suna cillawa kan babban titin garin Abuja. Gudu suke tamkar za su tashi sama. Ikon Allah ne kawai ya kawo su garin na Kano lafiya. Nigerian Army Air Force and Navy Recruitment 2023-2024. Motocin nasu suka yi fakin. Dirowa suka fara yi ɗaya bayan ɗaya har suka gama fitowa. Kana suka wa motar ogan nasu ƙawanya, kafin kuma suka saki ruwan harsasai. Ji kake tas, tush, taratsatsa suka fara sakin harbin, alamu ne na nuna cewar wani babban mutum ko shugaba ya ziyarci guri. Wannan shine alamar sojojin ƙasa ta Najeriya. Motar suka buɗe masa ya fito, jikin shi yana tsuma, domin kuwa sun gama taɓo maza. Bindigar nashi da ke ɗaure daga bayan wandon jikinsa ya zaro, yana harba ta sama. Fareti suka fara yi, suna kaiwa suna komowa. Sun fi ƙarfin mintuna 30 suna yi, kafin kuma su tsaya cak, ganin ogan nasu ya nufi Chief of Army Staff Course. Yana tafi cikin tafiyar nan ta mazajen fama, mazajen gaske, wanda ruwa, iska, tsanani baya sa su gudu a filin yaƙi. Ajiyar zuciya Chief of Army ya sauke bayan ya gama ganin komai ta gilas ɗin ɗakin, wanda aka saita da CCTV kyamara na ɗakin. Kan kujerarsa ya koma, yana kuma sauke wata ajiyar zuciyar. Da sallama ya shigo cikin babban ofishin na Chief of Army. Cikin tsananin kulawa da jin yaron can ƙasar zuciyarsa yake amsa sallamar tashi, haɗi da nuna mashi wurin zama. Sai da ya sara mishi kafin ya zauna, yana fuskantar ogan nashi, wanda daga shi sai shi a matakin matsayi. Hannu ya miƙo mar kamar kullum, musabaha suka yi kamar yadda suka saba. Fuskantarsa ya yi da kyau yana numfasawa, tare da faɗin, "Lieutenant Malik Taufik, kana ganin wannan karon ba za ka bar wannan aikin a hannuna ba kuwa? Domin ta ko'ina rayuwarka kewaye take da magautanka. Kana ganin wannan karon ba za ka fito musu a mutum ba, domin ganar da su kuskuren da suke son jefa kansu?" Hannayensa ya miƙar tare da lankwasa su. Cikin girmama ogansa, kuma tamkar mahaifi yake a wurin shi, ya ce, "Ka bar komi a hannuna sir, kamar kullum dai ɗin, kada ka manta ni ɗin horonka ne, don me kake jin kamar zan gaza wannan karon? Fito musu a mutum kuma ba wai shine mafita ba, domin hakan ba zai taɓa canzarwa ba. Idan za ka kama tsuntsu mai wayo, to fa ta wuya za ka kama shi sir." Ya faɗi maganar yana kallon wani gefe daban, ba kamar da da yake kallon Chief Army ba. Haka Chief Army ya bi Malik da kallo, tamkar bai taɓa ganinsa ba, sai yau ɗin yake morewa ganinsa. Lalle sai yanzu ya ƙara yarda 100% wannan shine renon shi, ba kamar sauran ba. Kai ya shiga gidawa, yana tafa hannayensa yana faɗin, "Well done yaro na, haka ake son mazan gaske, tamkar dai kai ɗin nan." Sajen fuskar shi ya shiga shafawa, Haɗi da faɗin, "Wannan ɗin horonka ne, sir." Chief of Army kuwa wani alfahari ya je yana kama shi na kasancewar Malik a matsayin babban yaronsa, wanda shine mafi ƙwazo a cikin sauran. "Ka tabbata ka ɓoye mana kashin Baba guri mai tsaro kuwa?" Murmushin da bai shirya zuwan shi bane ya suɓucewa Malik. Yana jijjiga kai ya ce, "Kada ma ka sa wannan damuwar a ranka, sir. Yana nan a wuri mafi killacewa da tarin tsaro na ba na kowa ba." Cike da zallar alfahari da Malik ɗin, Chief of Army ya shiga faɗin, "Da kyau yarona, tashi ka je abunka. Lallai na ji daɗin wannan maganar. Allah ya dafa ma, ya ci gaba da shiga cikin lamuranka." Da amin ya amsa, yana ƙara jin ƙaunar dattijon har ƙasar ran shi. Fita ya yi bayan ya tabbata babu wani sauran annuri da ke saman kyakkyawar fuskarsa. Darmanawa Tudun Fulani suka nufa, yana son anguwar saboda shiru-shirunta, shi ya sa ya zaɓi zama a can. A bakin gate ɗin suka tsaida motocinsu. Soja ɗaya ne ya fito da gudu ya buɗe musu ƙofar gate ɗin, sai da ya bari motocin sun gama shiga, kana ya bi bayansu yana ƙara rufe ƙofar gate ɗin. Ba su shiga cikin gidan ba, kasancewar ana ta kiraye-kirayen sallar la'asar. Alwala suka shiga yi, kana suka nufi masallacin unguwar. Ba su ne suka dawo ba sai bayan sallar isha'i, domin sun ɗan leƙa gari. Wanka yayi, kana ya ɗan yi wasu ayyukan shi a laptop nashi. Sai wajen 12n dare ya kwanta, bayan ya yi sallar nafila haɗi da karatun Alƙur'ani mai girma, sannan ya kwanta ya yi barci. Washe garin ranar wajajen yamma suka ƙara fita. Bayan sun dawo sun yi wanka, wajen cin abinci suka nufa, restaurant. Kowa ya buƙaci abin da yake so, aka kakkawo musu. Ogan kuwa babu komi a gabansa banda robar Faro guda ɗaya. Kan shi duƙe akan wayarsa yana ɗan danne danne, kan shi duƙe akan wayarsa yana ɗan danne danne, kamar an ce ɗago kanka, ya kuwa ciro. Ido huɗu suka yi, ai kuwa da wani irin mugun sauri ya fito, yana ƙara jan pickup ɗin da ke kansa, yana bin bayan mutumin da ya biyo a baya. Cikin motarsa ya faɗa mutumin, hannunsa sarƙe da hannun wata budurwa, wacce da gani ba sai an faɗa maka ba, ka san karuwarsa ce Fina. Shi ma motar shi ya faɗa yana mata key. A guje ja motar nashi, shi ma Malik mara masa baya yayi, shi ma a gujen ya bi bayan shi. Gudu suke tamkar wanda suke gudun barin duniyar. Ƙi Malik ya taka wani uban birkin da bai niyyar ci ba, ganin kamar mutum ne ya buge. Fitowa ya yi domin ganin ko me ya buge haka. Matashiyar budurwa ce kwance a ƙasa, ta riƙe gefen cikinta da hannunta, sanye take cikin kayan islamiyya ruwan toka. Can kuma gefe ɗaya jakar islamiyyar nata ce daga gefe. Wani irin dafe kai yayi, ganin kamar abin harin nasa yana son ɓacewa ganinsa. Juyawa yayi kamar zai koma cikin motar nashi, sai kuma ya ga kamar ta motsa kafarta. Saurin juyowa yayi yana ƙara ƙurewa kallonta, da ke mutum ne shi da sam baya taɓa barin nauyin wani a kansa. Duk da dai kasancewar baya ne ta bashi, sam baya ganin fuskarta. Ajiyar zuciya ya sauke ganin babu motar da yake bi, babu alamunta. Wata iska ya furzar mai ƙarfin gaske, haɗi da kaiwa iskar naushi. Saurin zubewa ya yi akan ƙafafuwan shi, ya durƙushe a gabanta. "Me na miki, baiwar Allah, da kika zaɓi shigowa rayuwata a irin wannan lokacin na farautar abin hari na?" Ina, ita kuwa baiwar Allah bata ma san abin da yake faruwa ba. Cak ya ɗauke ta yana danna remote ɗin da ke hannunsa. Wangalewa boot ɗin yayi, shi kuma ya cilla ta ciki tare da jakar islamiyyar nata. Zagayawa ya yi gaban motar nashi, yana shiga da sauri, kiyewa motar, kana ya sauya akalar tafiyar nashi daga bin maharin nasa zuwa wata kwanar ta daban. Private hospital mafi kusa ya nufa da ita. A gaggauce likitoci suka amshe ta suna yin emergency room da ita. Safa da Marwa kawai yake faman yin shi kaɗai. Bai taɓa da na sanya rashin yaransa kusa ba irin yau. Ganin duk wannan abin ba zai kai shi ba ne, ya sa shi nufar famfunan harabar katuwar asibitin don yin alwalar magariba da ya ji ana ta kira. Gaba ɗaya sai yanzu ya lura da irin kallon da gaba ɗaya jama'ar asibitin suke binsa da shi. Saurin kallon kansa yayi ya ga wandon kakinsa ne a jikinsa, sai kuma bakar T-shirt. Kansa ya laluɓa, ya ji ba pickup ɗin a kan shi. Saurin tunowa yayi ai ya riga da ya barta a cikin mota. "Kallon na me haka kuma?" Ya faɗa ƙasa ƙasa. Su kuwa jama'ar wajen kallon kawai suke morewa gani. Ganin dai tabbas Lieutenant Malik Taufik General ne tsaye a gabansu, wanda suka saba gani jikin jaridu, televisions, wanda kullum ba sa gajiya da kallon irin jarumtarsa ne yau tsaye gabansu. Ya sa wasu fara ɗaukarsa a foto ba tare da ya ankara da hakan ba. Saurin dawowa hayyacinsa ya yi, ganin kamar hasken kyamara yake gani a kansa. Saurin ƙarasawa gurin famfunan ya yi, yana durƙusawa ya fara alwalar bayan ya tattare hannun rigarsa. Can gidan Malam Abdullahi Rano kuwa, ganin shiru-shiru har goshin magariba Jadda bata dawo gida ba ne, ya sa hankalinsu ya fara tashi. Ganin lokacin sallah yayi ne, ya sa Malam Abdullahi nufar masallaci, gwiwa a sake, yana jin kamar wani abu na shirin faruwa da shi da rayuwarsa. Ummi ce zaune saman darduma, da tasba'a a hannunta tana ja tana addu'ar Allah ya bayyana mata yarinyarta cikin aminci.
Da wani irin gudu Basma ta shigo gidan. Bayan idar da sallar magarib malam yake shaida cikiyar batan Jadda. Shine ta ji wannan dalili ne yasa ta shigowa gidan a guje a hargitse, kuma tana zuwa ta zube jikin ummin Jadda tana risgar wani irin kuka mai ban tausayi da karya zuciyar mai sauraro.
Ummi, wallahi shine, shine, shine Ummi.
Ta faɗa tana wata iriyar shashshekar kuka. Ke Basma, tsaya, dakata na ce, waye shi ɗin? Wane ne ɗan uban waye? Ki na suki min bayani, Basma. Cikin azabar kuka ta shiga faɗin,
Ummi, sai da na ce babu ruwanta da shi, amma ta ƙiya don kawai ya mare ta, shi ne ta rama. Dama ya ce sai ta yi da na sani, kuma sai ya wulaƙanta ta, ya ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi ta shiga maimaitawa tare da malam da ke tsaye tun ɗazu, amma ba su san da zuwansa ba.
Shin wane ne wannan mutumin shi kuwa? Mai baiwar Allah kyauta daga Allah ta masa, ya nemi cutata mata har haka?
Cewar Ummi da ke share hawayen da ke ta faman zariya a kan saman kuncinta. A can asibiti kuwa, bayan idar da sallar ya koma gurin likitan domin jin yadda aka yi da mai jikin. Kujera doktor ɗin ya bashi, yana ƙara tabbatar ma kansa eh tabbas wallahi kuwa sai yanzu ya ƙara tabbatarwa da wannan Lieutenant General Malik ne, wanda babu inda labarinsa bai karaɗe ba a faɗin Najeriya, saboda irin rawar ganin da yake takawa wa rayuwar al'umma. Sauƙi ajiyar zuciya likitan yayi yana faɗin, am sa ba wata matsala ba ce babba, bugu ne kawai wanda mun riga da mun shawo kan matsalar, insha Allah ma yanzu da ta farka shikenan, ko zuwa safe muna iya bata sallama. Can sauran kuwa idan hankalinsu ya yi miliyon to ya tashi, gaba ɗaya hankulan yaran nashi ya gama tashi sakamakon neman duniya kiran duniya sun yi amma babu shi, babu alamarsa. Abin da ya ƙara ɗaga hankalinsu kenan, sun kasa tsaye, sun kasa zaune. Ƙarar wayar da ke jikin Joy ne ya dawo da hankulansu gare shi. Saurin fito da wayar nashi yayi, ganin message ne daga ogan nasu ya sa shi saurin buɗewa jiki na rawa. Kada ku tada hankulanku wajen nema na, ina yin ɗan wani abu ne, ku je gida kawai. Joy ne ya tura masa message ɗin shi ma. Oga, don me kai haka? Ya tura masa yana faɗa ma sauran yaran abin da ogan nasu ya turo mishi ta message. Gaba ɗaya ajiyar zuciya suke sauƙewa domin kuwa sun sha wani abin ne ya faru da ogan nasu. Gida suka nufa kai tsaye kamar yadda ogan ya umarce su. A daidai wannan lokacin ne Ammi ta miƙe zumbur tana dafe da saitin zuciyarta. A jinin jikinta take jin wani babban al'amari yana shirin faruwa da yaron nata. Laluben wayanta ta soma yi, tana samo wayan nata kuwa ta danna wa mai wannan lambar kira, wato fada, sai da kiran da ta yi ya katse. Kana ita ma kiran fada ɗin ya kuma shigowa wayar nata. A ka'idar mahaifinta idan zaka kira shi sau biliyan dollars ba zai taɓa ɗaga kiranka ba, shi yasa ita ma daga kira ɗaya bata kuma wani kiran ba, don ta riga da ta san ka'idar mahaifin nata. Saurin ɗaga kiran nashi ta yi tana kara wayan a kunnenta. Assalamu alaiki Ummu Malik. Ta ji zazzakar muryar mahaifin nata ta doki dodon kunnenta. Wa alaikas salam mai martaba, barka da shigowar magariba lafiya. Cikin tsananin ƙaunar tilon ‘yar tashi ya ce mata, barkan mu little daughter. Mai yake tafe da ke a irin wannan lokacin da kika riga kika san na hutawa ne a gare ni? Cikin zallar biyayyar ta gare shi ta ce, ayi haƙuri mai martaba, babban mutum yana wajen kuwa? Cikin izzar mulkin da ke yawo a cikin jinin jikinsa ya furta, kina nufin takwarana ya shigo garin Kano kenan? Bani da labari Ummu Malik. Cike da rusu na kalamanta ta ce, a gafarce ni mai martaba, wallahi kira ne na gaggawa daga wurin Chief of Army. Ranka ya daɗe, mu ma ba mu san da tafiyar ba. Shigowar shi gidan kenan yake sanar mana ni da mahaifin shi. A gafarce ni, na yi laifi. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, mai ya faru kenan little daughter? Cikin tsananin tsoron da ke son ya ci ƙarfinta ta ce, wallahi na ji a jikina ba lafiya ba, shine dama na kira ka na ji ko yana wurinka. Cikin son ya kwantar wa tilon ‘yar tashi hankali ya ce mata, kada ki sa damuwa a ranki little daughter na, yanzu kuwa zan sa a duba min inda yake, ki je ki harkokin gidanki kamar yadda kika saba. It ya katse kiran. Nombar Malik mai martaba Ibn Malik Safiyan ya shiga kira, tana ta ringing amma ba a ɗaga ba. Rabuwa ya da kiran nashi, kana ya lalubi wata nomba, Saifullahi ya tura wa da sako kamar haka: Duk abin da kake yi, kai saurin bari ka min tracking nomban takwarana Malik Taufik. Kana ya koma jikin kujerarsa yana mai ƙara kishin gida. Shi kuwa Malik bayan gama jawaban likitan, fitowa ya daga ofis ɗin zuwa ɗakin da aka kwantar da yarinyar da ya samu accident da ita. Tana kwance sambal, an jona mata ruwa saura ma ƙiris ya ƙare. Fatarta ta ƙara haske sosai fiye da ɗazun da ya kaɗe ta. Ta yi fayau da ita tana sauƙi ajiyar zuciya a hankali a hankali. Daga bakin gadon ya zauna yana ƙurewa ganinta. Yana jin bugun zuciyarsa na ƙara hauhawa, bugu sosai zuciyarsa take masa. Saifullahi kuwa message ya tura wa mai martaba Malik Ibn Safiyan inda Malik ɗin yake.
Da sauri mai martaba Sarki Malik Ibn Sufyan ya gyara zamansa, yana ƙara dubawa da kyau, ganin dai tabbas sunan hospital ne ɓarau-ɓarau zane jikin message ɗin, ya sa shi saurin miƙewa tsaye ba shiri, jikinsa na mazari, yana jin wata iriyar tsinkewar zuciya a tare da shi. Ya Rabbi, ya faɗa yana laluɓo wasu nambobi a cikin wayar hannunsa. Kira ya doka wa wanda ya kira ɗin yana faɗin: "Saboda ƙarancin lokaci, ba zan samu damar faɗin abin da yake so ya faɗa ba, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku manta da yi mini subscribing da comment da liking da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.